Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu gabatar muku da tsokacin Barista Abba Hikima game da guduwa ko ficewar Murja daga gidan gyaran hali. Gami da bayani daga bakin shugaban gidan gyaran hali ɗin da aka kulle Murja. Menene ya fitar da Murja? Shin Murja ɗin guduwa ta yi? Abin da ya gagari 'yan fashi da makami da manyan ɓarayi da manyan 'yan ta'adda waɗanda ke tsare a gidan gyaran hali aikatawa, ita Murja ɗin ta nasara aikatawa shine ko dai ta haura ta katanga ko kuma ta biyo ta ƙofar gate ta yi faɗa da jami'an tsaro ta ci galaba a kansu ta fice. Wanne ne a ciki? Ko kuwa Murja Ibrahim Kunya tana da wani babban makami wanda ya fi bindiga, ya fi ainihin dukkan wasu makamai waɗanda za a yi amfani da su domin ƙwatar kai, shine ɗaurin gindi. A hirar da DW Hausa suka yi da Barista Abba Hikima, ya nuna takaicinsa a fili game da ficewar wato ita Murja ɗin, inda yake ganin wannan an saki Murja ne ba bisa ka'ida ba, duba da kasancewar ba wani wanda yake da haƙƙi na saki Murja sai kotun da ta yi hukunci akan Murja ɗin. Haka zalika ya yi kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da a duba wannan batu, domin abin da aka yi na fitar da Murja sababi ne na halakar al'umma. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya tsoratar daga aikata hakan, ya faɗi cewa hakan yana daga cikin sababin halakar al'umma. A yanayin da muke cikin yanzu muna neman mafita daga halin da muke ciki, idan ana irin wannan ba a san irin musibar da za a gayyato wa al'umma ba. Bayan jawabin Barista Abba Hikima, za mu gabatar muku da zanta dai kuma dai da DW Hausa suka yi da shi shugaban gidan gyaran halin da aka kulle Murja, inda ya tabbatar da cewa yadda aka kawo musu Murja da takarda, da fa takarda aka karɓi Murja. Domin a dokar su duk wanda ya yunƙurin guduwa, kamar da ake cewa Murja ta gudu, dole ta yunƙurin guduwa kawai za su harbe ta ne, domin haka dokar su ta ba su dama. Ba tare ɓata lokaci ba, bari saka mana waɗannan bidiyoyi a jere, daga bisani sai mu ƙarin bayani da za mu yi akai a taƙaice.
Kallon shi wannan batu na Murja Kunya da ake cewa an fitar da ita daga gidan gyaran hali kafin a kammala shari'a kuma ba beli aka bayar ba.
To wannan babban abun kai ne maganan gaskiya, kuma idan zargin da ake yi ya tabbata, to ka iya cewa wannan ya zama misali na wani abu da aka yi a harkar shari'a a wannan gari wanda tarihi bai manta da shi ba. Domin a ƙa'idar shari'a abin da muka sani shine idan alkali ya hau kan kujerar ta alƙalanci ya yanke hukunci ko kuma ya tura mutum gidan yari, ya ce kuma a dawo zuwa wata rana mu'ayyana, a ce a dawo rana kaza, to dole sai an jira wannan ranar ta dawo sannan za a iya zuwa a yi abin da za a yi. To sai ga shi alkali ya hau kan kujerarsa ya ce a tura mutum gidan yari ko kuma ajiye mutum a gidan yari har zuwa wata rana, kuma sai ga shi ranar ba ta zo ba, kuma ba kotu aka zo aka zauna aka yi roƙo da lauyan gwamnati da lauyan wanda ke kare wanda ake tuhuma kenan, wato aka yi haka ba, ba abridgment of time aka yi ba. Akwai abin da muke kiransa abridgment of time. Idan aka ce a je a dawo bayan wata guda, sai ya zama wata guda ɗin nan kuma ya yi yawa ko kuma zai kawo cutarwa, ana ta komawa gaban alkali a nemi abridgment of time. To a wannan shari'ar ba abridgment of time ba, alkali ya ce a je a dawo rana kaza, rana kaza nan ba ta dawo ba, ba appeal aka yi wata kotun ta gaba da wannan ta ce ta saki mutumin nan ba. Ita kuma mai zaku ba convict ba ce bari a ce gwamna ne ya yafi mata. Duk wani abu da ka sanya ilimin ka na doka wanda za ake iya bi wato maka bayanin ta hanyar da wannan abin ya faru, musamman tun da ana wato an tabbatar cewa alkali ya faɗi cewa shi sake ta ba, to ba wata hanya da zaka iya bi ka gane abin da aka yi a hanyar doka. Domin ko alƙalin alƙalan Najeriya ne, wato idan alƙali mafi kankanta, a kaddara akwai alƙali ƙarami, ba alƙali ƙarami, to amma a kaddara akwai alƙali ƙarami na can ƙasa kenan, in ya yanke hukunci akan kujerarsa, to ko alƙalin alƙalan Najeriya ne ba shi da mutum da hukuncin, sai idan kawo mai wannan shari'a kai a matsayin appeal, ya zauna a matsayin kotu, sannan ne ya zauna kuma ya kalla abin da zai kalla, sannan ya canja wancan hukunci. Amma abin da muke tabbatarwa ko kuma ake tabbatar mana shine wannan ka'idoji ba, kuma wani abu ne ake yi na gyara jihar Kano da jihar tarbiyya, kuma sai gashi an samu an yi wannan abu. Lallai akwai nauyi akan duk mahukunta a daina duk abubuwan da ake yi domin a tsaya saka wannan kes a gaba. Ba ita Murja bace ba a gaban mutane ko wani abu da ba ta damu jama'a da dama ba. System din ne, tsarin ne, wato an ɗauki hanyar baddala shi gaba ɗaya, domin idan shari'a ta zama haka, To sai ake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To barista, ka yi magana kana cewa kamar wasu hujjoji bisa zargi suna nuna muku cewa an yi amfani da ƙarfi wurin fitar da ita Murja Kunya daga gidan nan na gyaran hali. Kamar yaya ƙarfin hujjoji naka na wannan zargi suke?
To ba ni da zan ba da shaida ba, tunda ka ga ba abin da, amma dai abin da binciken ne yake nunawa, wato da muka je kwaje kwarya, kuma ba mu da muke da haƙƙin yin bincike ba, wato abin da muka bincika da kuma abubuwan da suke ishe mu na bayanai shine alkali ya tabbatar cewa ba shi ya da wannan yarinyar gidan yari ba. To ita kuma siyasa, wato ita kuma shari'a babu ruwanta da wato siyasa ko bangaranci. Duk wanda aka shiga alkali kuliya ba a kallon alaƙar shi da wato siyasa ko me, za a mishi adalci ne ta hanyar yanke mai hukuncin da doka ya kamata ta yanke mishi, shi ne adalci. Idan ya zama cewa mutumin da ba alkali ba zai iya zuwa ta bayan fage ya canja abin da alkali ya yi ta hanyar fito da ɗaurarre daga gidan yari, to ni ban ga abin da ya wuce wannan maganar gaskiya. Dan tun safa ake wannan maganganun, amma ban taɓa tunanin in ban da yamma da ne bincike na kuma na ga abin da na gani, ban taɓa tunanin ko a mafarki wannan abin zai faru. To amma sai gashi na zo na yi bincike na, kuma bincike na kuma ya nuna min abubuwan da nake gaya maka yanzu, wanda kamar yadda nake faɗa dai, ni ba mai bincike ba ne ba, amma dai wannan shine abin da iya bincike na a halin yanzu ya nuna. Kuma akwai hujjoji da suke hannunmu wanda muke da su, wanda duk wanda ke ƙoƙarin son gyara a shirye muke mu bashi wannan hujjoji domin ya duba a tabbatar da cewa an yi ba daidai ba a cikin wannan abu. Kuma ni ina ga ya kamata a yi wannan abu domin shi ne kawai in aka bi za a gyara wato harkar shari'a kuma a tsaftace ta, domin abin da ake yi yanzu a halin a maganar gaskiya ba mai kyau ba.
Barista Abba Hikima Fage, akwai rahotanni da suke cewa mai magana da yawun kotunan shari'ar musulunci ya ce lauyoyin ɓangaren gwamnati ne suka nemi a ba su ita Murja Kunya domin su faɗaɗa bincike. Kamar a doka wannan laifi ne?
Wannan ba daidai ba ne ba, domin ba a kotu aka yi shi ba. Wannan abin da ake magana idan ya tabbata, to shi ma a kotu ya kamata a yi shi. Kuma idan za a yi shi a kotu sai an yi shi a gaban lauyan ita Murja din. Ai akwai lauyan Murja Kunya ita kanta da kuma lauyoyinta, a gabansa ake zuwa zauna a yi wannan abu. Kuma idan za a yi bincike, ai ba lauyoyi ne suke yin bincike ba. Wanda suke yin bincike wato 'yan sanda suke yin bincike su kawo sakamakon bincike gaban lauyoyin gwamnati. Lauyoyin gwamnati kuma su yi amfani da binciken 'yan sanda su yi abin da za su yi. To amma idan ana so a yi wani abu na ba daidai ba, za ka iya ganin duka bayan irin wani abubuwan suna fitowa. Ni dai ban san wato lauya da yake tuhumar mutum da laifi, domin lauyoyin gwamnati suke gurfana da ita a gaban kotu. To su da suke gurfana ita a gaban kotu kuma su ce a ba su ita, to ai shi ma wannan kare kare doka ne, domin da lauyan gwamnati da lauya mai kare wanda ake laifi a gaban kotu ɗaya suke. To idan ya zama cewa lauyan gwamnati zai iya zuwa ya ce a bani mutum in yi bincike a kansa, to ai shi kenan sai a ba shi ma yanke mai hukuncin gaba ɗaya. Wannan ba daidai ba ne, ba inda wannan abin da a cikin doka, ko babu wani mutum da zai ba mu hujja wannan abin a babu.
To a yanzu idan kamar gwamna Abba Kabiru Yusuf, tunda shine jagora a jihar Kano, idan ya ji waɗannan abubuwan da suke faruwa, kamar ta wace hanya kake ganin shi zai iya gyara wannan abu da ake ganin kamar an yi wa doka karen tsaye?
Gwamna Abba Kabir Yusuf shi ne gwamnan jihar Kano kuma shi ne shugaban doka a jihar Kano. Lallai ina kiransa da babban murya akan wannan abu da ya faru, a tsaya a duba a yi abin da ya kamata. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan badakala a tabbatar an hukunta shi, kuma wato jama'a su ga hukuncin a zahiri. Ita kuma wannan baiwar Allah da zarge-zargen da ake da yawa a kanta, a bari a yi shari'ar da ake so a yi a kanta, domin mutanen Hizban nan da suka kama yarinyar nan sun mata uzurin duk da ya kwata su mata. Tun kafin yanzu an kira wuta mun gani a gaban jama'a, sun musu wato huɗu ba, sun musu wa'azi, sun musu nasiha, sun har kuɗin mota aka ce suka ba su domin su ƙoƙarin su gyara su. Tare da cewa a wani lokaci sa dama su kama su, ba su kama su ba. Kuma bayan sun fito ba su daina ba, kuma sun yi gadara mun gani sun yi cewa ba a isa ba. Dama sun ga jama'a cewa su suna da ɗaurin bibiyan da suna ganin cewa ba abin da za a iya musu. Wanda wannan shi ne ke saka masu cewa da doka ta ka hayi. To idan ya zama cewa akwai ɗan bowa da ɗan mora wato a gurin bin doka ko kuma a gurin aiwatar da doka akan mai laifi, to wannan shi ne duk abin da ya rubuce al'ummatan baya a matsayin musulmi abin da aka mana kenan, wato ya zama cewa a dinga yin bambanci a cikin hukunci. Wannan shi ne abin da ya rubuce duka al'ummatan baya.
Kuma idan muka tafi akan wannan, zai rubuta al'ummar, zai rubuta tsarin shari'ar gabaki ɗaya, kuma zai kawo wani yanayi wanda kowa sai ya koka.
Ba ta gidan hali gyara tare da mu, ba ta nan. Domin kuma kaji ina ji mutane suna faɗin cewa wai Murja ta gudu. Wato a dokar mu shine duk mutumin da ya ƙoƙari ya tsallako katangar gidan ajiya da gyaran hali, ko kuma ya ƙoƙari da gidan ajiya da daga cikin gidan ya fita ya tsallaka katangar, dokar mu dama ita ce harbi. Wannan shine ka'ida. So to kuma in ka ce za ka iya fita ta ƙofa, sai za ka iya fita ta ƙofa? Akalla ƙofa ce ta fi akalla guda bakwai domin tsaron da yake cikin irin wannan kofofi. Ta yaya za ka mutum ne sidikin ya fice da irin wannan ƙofa ta ba za ta yi ba. To suna na FC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa, a kafin gidan ajiya da gyaran hali reshen jihar Kano.
Shin menene zahirin abin da ya faru da Murja Kunya a nan gidan gyaran hali na Kano?
To yadda abin yake, kusan mu gidan ajiya da gyaran hali gida ne wanda akan kawo mana mutane masu jiran shari'a da wanda aka daure. Kuma kamar yadda dokar mu take shine cewa duk mutumin da aka kawo shi kotu ce, takarda ce take kawo shi, kuma takarda ce take karɓar sa. So kaga ita Murja Kunya takarda ce ta kawo ta, kuma takarda ce ta karɓe ta. Kuma dukkanin yadda za a karɓi takardar da take, wato kan duk mutumin da aka kawo shi gidaje da gyaran hali za ka ga wato da sa hannun alkali da ya kawo shi, kuma wannan alƙalin da ya kawo shi shine zai sako takarda da za a ƙara ɗaukar sa da wannan sa hannu nasa. Wannan shine abin da ya faru.
Yanzu haka da muke magana, ita Murja Kunya tana ina?
To Murja Kunya dai ba ta gurin mu dai. Tunda tun ta bar gurin mu tun satin da ya gabata, ka ko takarda ce ta karɓe ta tun wannan lokaci. Tunda a ka'ida idan ka ce Asabar da Lahadi ka ga babu aiki. To kaga mu mun ba da ita tun ranar da ake aiki, ranar da ake cewa judicial day, ranar da ake aiki. Saboda rana ko ta turo ta karɓe ta, muka ba da ita. Wannan shine abin da halin da ake ciki.
Kamar kwana nawa ta yi ne nan a hannunku?
To ba zan iya rikewa ba, amma dai lokacin da kotu ta kai ta, ina ji ko tsakanin ina ji 13 ga wata ne nake kyautata aka kai mana ita, wanda ba karɓe ta. So to kuma kaga ta dan samu kwana biyu kenan a gurinmu. To daga nan kuma a kotu ta turo, kotu da ta kawo ta turo ta karɓe ta. Wannan shine abin da yake.
Ana cewa kamar takardar da aka turo muku ba ta ɗauke da sa hannun shi alƙalin da ya turo ta wurinku. Ya abin yake?
To ai ka san mu takarda kullum lokacin da akwai takarda ce guda ɗaya. Wato ake cewa production warrant. Idan an kawo mutum yana jiran shari'a, wato aka kawo shi da warantin sa bayan mun karɓe shi, wato idan kuma kotun tana so a mayar masa da shi, to za ta turo da wannan production warrant da sa hannun alkali, shine za mu ba da mutum. Kaga kotun da ta kawo ta ne ta kawo wannan production warrant da sa hannun wannan kotu, shine muka ba da ita.
Alƙalin da ya kawo ɗin ne ya sa hannu ko dai wani alƙali ne daga wata kotu daban?
To mu dokar mu shine alƙalin da ya kawo, duk alƙalin da ya kawo mutum gina ajiya da gyaran hali shine sa hannun sa, domin duk alƙalin da muke da su a jihar Kano muna da sa hannun su. Kuma a wani alƙali ba zai zo ya karɓi, dokar mu shine wani alƙali ba zai zo ya karɓi wani ba. Yawa shine dokar. Kamar banki ne, banki idan ka kai kuɗin ka kai signature ka ba wanda zai zo ya karɓi wannan kuɗi naka. To haka ka'idar gidaje da gyaran hali yake. Duk mutumin da kotu ta kai shi da sa hannun alƙalin nan, to wannan alƙalin shine zai sa hannu kuma ba da shi, saboda mu a ƙarƙashin gwamnatin tarayya muke. In yanzu kai ne ka sa hannu ka kawo mutum, saboda haka a matsayin ka na alƙali, doka ba ta yi ba wani alƙali ba komai girman shi misali, dole sai dai wannan alƙalin da ya sa hannu shine zai zo ya sa hannu ko ba da shi, ko ba da wanda ka kawo ajiya.
Ta tafi wani wuri ne kamar ta gudu ko kuwa dai a hukumance belinta aka bayar?
To wannan kuma kaga tunda mu dai takarda aka turo mana ana gayyata ta a kotu muka ba da ita, to kaga wannan ita kotu ita ta yi amsa wannan tambayar cewar mai yiwa ko ga halin da ake ciki da makamantansu. Amma mu dai kotu takarda ce ta shigo da ita, kuma takarda ta aka kawo aka fitar da ita. Ba ta gidan hali gyara tare da mu, ba ta nan. Domin kuma kaji ina ji mutane suna faɗin cewa wai Murja ta gudu. Wato a dokar mu shine duk mutumin da ya ƙoƙari ya tsallako katangar gidan ajiya da gyaran hali, ko kuma ya ƙoƙari da gidan ajiya da daga cikin gidan ya fita ya tsallaka katangar, dokar mu dama ita ce harbi. Wannan shine ka'ida. So to kuma in ka ce za ka iya fita ta ƙofa, sai za ka iya fita ta ƙofa? Akalla ƙofa ce ta fi akalla guda bakwai domin tsaron da yake cikin irin wannan kofofi. Ta yaya za ka mutum ne sidikin ya fice da irin wannan ƙofa ta ba za ta yi ba.
Yanzu a ƙarshe me kake son jama'a su sani dangane da wannan labari da ya karaɗe cewa Murja ta gudu daga wurinku?
To, mu da abin da muke kullum akan ka'ida muke aiki. Shine muna da dokoki namu, muna tsari namu. Misali, mutane su fahimta cewa gidaje da gyaran hali ba gida ne da zaka shiga kai tsaye ba. Yau ko kawo mutum aka yi gidaje da gyaran hali, idan aka samu matsala ko ta tuntuɓe guda ɗaya a kan takardar da aka kawo shi, ina mai take ce maka kafin ya fita sai an tantance, domin zaka samu masu irin wannan suna na mutumin sama da mutum 100 ne. To kaga kuwa dole sai an kiyaye, an tabbatar wani irin mutum ne wannan, ya yake da makamantansu. Mutane su mana wanda suka taba zuwa za su ga ko da mutum ne a gashi takardar ta cika zai fita, amma idan an zo wanda na ƙarshe sai ya tsaye ya yi masa tambayoyi sosai, idan ya kasa ba shi amsa wani tambayoyi zai ce bai gamsu ba, ya koma ya ƙara jira sai an ƙara tantance shi. To shiga ce wacce take da ƙa'idoji, haka fita ce wacce take da ƙa'idoji.
Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa, DW Hausa na godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ita ce ƙasar mu Najeriya. Wannan ce ƙasar da aka ce ƙasa ce ta demokuraɗiyya, ƙasa ce ta 'yancin kai. A kullum nakan yi tambaya in ce, shin wanda zai aikata laifi ya abin da yake ta'addanci ne a haƙƙin al'umma, ko zalunci ne a haƙƙin al'umma, ko musguna al'umma ne a kullum a Najeriya, shin shi ne ɗan gata, shi ne yake da 'yanci, shi ne ɗan adam wanda za a kiyaye haƙuƙuwansa? Shin wanda aka zalunta ko aka yi ta'addanci a kansa ko aka tozarta ko aka ci mutuncinsa ko aka takura masa a societin sa, shi ba shi da haƙƙi, shi ba mai haƙƙi ba ne, kawai shi ne macuci? Abin da zai fito muku da tambaya ta a fili shine abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Mutum zai zo ya kisan kai, ya kashe wani, ya kawar da shi daga ban ƙasa, ya jefa iyalansa a cikin musiba, amma ƙarshe kaga an zo ana ta wasa da hankali wajen ya zarta masa da hukunci, a kai shi kotu, a zo a ce an ɗaga ƙara, kai wataƙila ma wata ranka ji an ce an yafe. Kai wani lokacin ba har sai ka zo ta hukuma ta fito, ta hukumar kare haƙƙin ɗan adam a cikin kes ɗin wannan mutum. To kaga kenan kullum shi wanda aka zalunta a wannan ƙasar tamu ne ma ake amai da shi shine wanda yake mai laifi ɗin, mai zalunci kuma shine ma wanda yake akan daidai. To kaga duk ƙasar da ku haka shine tsarin ta, to ta ɗauko hanyar wargajewa. Da haka a daina tunanin cewa wai Najeriya za ta gyaru ta wani dalilin wato dawo da tallafin man fetur, ko ta dalilin karyewar dala, ko ta dalilin wani canja wani shugaba. Duk wani sababi da za mu duba, eh, canjin shugaba zai iya kawo gyara idan shugaban ya zama na Allah. Amma duk shugaban da zai ke watsi da dokar Allah zai zama azzalumi. Idan ƙanana sun yi laifi za a musu hukunci, wanda suke manya ko waɗanda suke da ɗaurin gindi ko da makaskanta ne, marasa daraja, wulaƙantattu, waɗanda 'yan ba a rabuwa boko ne, aka tsunto su tsunto kan titi saboda wata manufa ta siyasa aka ɗaga darajar su suka ɓoye al'umma, sai ka ga in sun yi laifi an shiga an fita an ba su tsaro. To duk al'umma da ta zama haka, wala babu wata hanya da za ta ga gyara, babu wata hanya da rahamar Allah za ta bibiyi wannan al'umma. Abu ɗaya ne, mutane su koma ga Allah tun daga kan hukumi. Shi yasa yana ɗaya daga kuskuren da wasu malamai suke yi a cewa talakawa sai sun gyara halinsu za a ba su shugaba na gari, shugabanni na gari yanke. Wannan maganar ya kamata a yi ƙaidi, bai kamata a faɗe ta kai tsaye haka ba. Kamata a ce talakawa su gyara, shugabanni su gyara. Idan talakawa suka gyara, ana sa ran ba su shugabanni na gari, kamar da su ba shugabannin idan suka yi ƙoƙari suka zama na gari, ana sa ran talakawan su zama na gari. Domin kangara shugabanni shine silar kowane bala'i. Yanzu a lokacin da a jihar Kano ake gidajen karuwai, ake gidajen giya, ake baɗala, shekara nawa ana wa'azi amma mutane ba su gyaru ba. Amma daga ranar da tsohon gwamnan jihar Kano a wancan lokacin, mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yunƙuro bisa shawarar malaman addini kuma ya amshi wannan shawara, aka kwatanta zartar da shari'ar musulunci a jihar Kano, sai zuwa yanzu ba ku ga an karya lagon karuwanci ba, gidajen karuwai da gidajen giya ba ku sun yi rauni ba. Kada wani ya ce har yanzu akwai a irin su Sabon Gari da sauransu. Eh, an ji akwai, har yanzu akwai a irin su Sabon Gari. To amma abin da za mu ce maka, shin a da ka san ya jihar Kano take? A da cikin gida tsakiyar unguwanni, tsakiyar matan aure a manyan unguwanni na jihar Kano irin su Fage, irin su Kurna, duk waɗannan guraren zaka je ka tarar akwai gidajen karuwai. Yayin da in ka je wasu ƙananan hukumomin zaka je ka tarar da manya-manyan gidajen giya har a cikin ƙauyuka da ƙananan hukumomi. Kaga cewa tsakanin wancan gidan da gidan karuwai gida ɗaya ne ya raba. Wani gidan ka tarar nan gidan karuwai, tsakiyar gidan matan aure, gefe gidan karuwai. Duk fa an yi wannan a jihar Kano. Duk wani wasa na dambe da wani wasa na kokowa da wani wasa na bori da wata kokoma da duk wani abu na sheƙaya da shaƙiyanci an yi shi a cikin jihar Kano, kuma a tsakiyar unguwanni inda matan aure suke. Amma albarkacin cewa an yi shari'ar musulunci aka rusa waɗannan ayyukan na shedanci da ƙoroso da fitsara da bori wanda ake zuwa ana tsakiyar mutane. Aka fitattaki karuwai, gidajen karuwan wasu suka koma makarantu na islamiyya, wasu suka koma makarantun boko, wasu suka koma gidajen matan aure. Shin wannan talakawa ne suka yi gyaran koko gwamnati ce ta yi? Da haka Lalacewar mahukuntan bai zama suna ɗaurewa ƙarya gindi sababi ne na ƙara dilmewar al'umma. Amma idan shugabanninmu ya zama sun ji tsoron Allah, suna aiki da hukuncin Allah, suna yaƙi da shaƙiyanci, to matalakawa ma za su gyara. Da haka yana da kyau su ma shugabanni a ci gaba da jan hankalinsu akan su riƙa kwatanta dokar Allah, Allah zai taimaka musu. To a nan gurin zan yi magana. Abin da aka yi game da Murja na cewa Murja ta fita, wasu suna ta maganganu suna suka ga shi mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf akan wannan abu. Har yanzu babu tabbas akan cewa Abba yana da hannu a cikin wannan abu, domin gwamnati tana da mukarrabai da dama, kuma masu faɗa a ji a gwamnati suna da yawa. Allah kaɗai san wake da ruwa da tsaki, wake bayan fitar da Murja a cikin wannan abu. Da haka ba za a ɗora masa laifi kai tsaye ba. Idan kuma yana da hannu a cikin abin, muna roƙon Allah ya yafi masa, ya sa ya gane ya gyara, domin alkhairansa na ainihin a matsayinsa na gwamna waɗanda muke sa rai zai a cikin gwamnatinsa sun fi yawa saboda wannan abin zai iya zama ƙaramin abu ne akan alkhairai da dama da muke sa rai. Domin a ƙarƙashin wannan hukuma ta Hizba da shi wato mai girma gwamna ya ba Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Allah kaɗai san ɓannar da a cikin shekarun gwamnatinsa zai hana. To kaga wannan abin da Murja take yi bai kai 1% na ɓannar da ake yi a jihar Kano waɗanda ainihin ake sa ba wato kwamandan Hizba mai girma Ashak Dr. Aminu Ibrahim Daurawa zai kawar a cikin shekarun gwamnatinsu wanda ake sa ran za su iya kaiwa shekaru 8 ba. Kawai dai muna ba da shawara ga mai girma gwamna da ya ji tsoron Allah. Ya ji tsoron Allah, sani cewa Ubangijin da ya bashi wannan mulkin akwai ranar da zai karɓa. Bayan karɓar mulkin akwai ranar da Allah zai karɓe ransa. Bayan karɓar ransa akwai ranar da zai kaɗaice daga shi sai mala'iku a kabari a masa tambaya. Bayan nan akwai ranar da za a tsaye da shi gaban Allah, ga shi ga Allah, ba wani mai tarjama a tsakaninsu. Allah ya masa tambaya, na baka mulki a lokaci kaza, abu kaza ya faru a lokacin mulkinka, wani mataki ka ɗauka a cikin jihar ka domin daƙile wannan ɓanna? Wace amsa mai girma gwamna zai ba wa Allah subhanahu wataala? Da haka muna mai girma gwamna nasiha da ya ji tsoron Allah wajen yin ƙoƙarin kwatanta abin da Allah yake so a cikin al'umma. Kuma dama yana kwatantawa, to amma in har da ana abin da ake zargi na cewa gwamnatinsa ta yi kuɓutar da Murja ko da yawunsa aka yi wannan, to wannan kuskure ne babba da ya kamata a gyara kada ya ƙara maimaituwa. Wannan shine takaitaccen abin da za mu faɗi game da wannan batu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.